ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله.
سنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake haɗa ma wannan masallacin mai albarka, Markaz Alfurqan. Yau muna Juma'a 17 ga watan Ramadan, shekara 1447 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina, wanda shi ya yi daidai da 6 ga watan 3 shekara 2026 miladiya, haihuwan Annabi Isa alaihi salam idan ya inganta. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. A jiya mun yi karatu, mun tsaya akan faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala: ulaika allazina ishtarahu alhayata ad-dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhum al'adab wa la hum yunsarun. Yau kuma za mu tashi akan faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala: ولقد آتينا موسى الكتاب. Harama, bismillah.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ci gaba da bamu labarin ya ne mutanen Annabi Musa, ‘ya'ya ko jikoki ko tattaɓa kunne na Annabi Yaqub alaihi salam, su ne Banu Isra'il, wanda duk shegantakan da kuke ji ake yi a duniya yanzu, su duka a duniya gaba ɗaya ba su kai miliyan 100 ba, amma fitinansu ya fi na mutum miliyar guda. Fitinannu ne tun asali. A Isra'ila an kaje ba za ka same su sun kai miliyan 50 ba, ba su da yawa, ɗan tsiraru ne sai fitina. Duk wata wutan fitina in kaje an kunno ta a duniya, to su ne. Wayansu suna Isra'ila, wayansu suna Amurka, wayansu suna Faransa, wayansu suna sun rarrabu a duniya. Amma duk wata sharri da ka san za a iya yi a duniyan nan, sai ka samu hannunsu a can. Kai, ba a can ba fa, duk wata sharri in ka ji ta a nan ƙasan, to akwai hannunsu a ciki. In ka ji wani sharri a Najeriya, akwai hannunsu a ciki. A duk Afirkan nan in ka ji wani sharri, ballantana can ɓangaren su, sai ka samu akwai hannunsu a ciki. Saboda Allah ya riga ya fitine su da wannan halayyan nasu, la'anannu ne tun fil azal. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ci gaba da bamu labarin su. Allah ya ce: wala qad atayna Musa kitaba, haƙiƙa mun ba mu Annabi Musa at-Taura. Wato Allah ya ba mu Annabi Musa at-Taura ya zama shiriya ne ga mutanen shi, kamar yadda ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani ya zama shiriya ga masu imani. To amma kamun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai Annabi Isa alaihi salam, wanda kusan tafiya suka yi a jere da Annabi Musa. Bayan ya kau, sai Annabi Isa ya zo. Annabi Isa ya zo, shi ma bai jima ba ya wuce, saboda yana daga cikin samari wanda Allah ya ba mu annabta. Shi Annabi Isa ma bai yi shekara 40 ba.
Allah yana ba da annabta ga annabawa sun yi shekara 40. Mafi yawancinsu Allah yake ba su annabta, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi Isa duk bai wuce shekara 30 ba. Yana yaro Allah ya ɗauke shi bayan kafirai sun ƙi yin imani da shi, mutanen shi, Allah ya ɗauke shi ya kai shi sama. Kuma dole mu yi imani da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Annabi Isa zai dawo. Shi kaɗai ne wanda aka yi mana alƙawari cewa zai dawo wannan duniya. Duk wanda ya imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ka yadda ko abin ba zai kama hankalinka ba, saboda wani zai iya yi maka tambaya ko ya yi maka tambayoyi, amma me amsa? Cewa Annabi ya ce, magana ya ƙare. Annabi kuma la yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Allah ta'ala ya ce shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗan abin son zuciyar shi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, to daga Allah ne, ya samu wahayi ne. Duk shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin hikima wanda Allah ya bar Annabi ya auri mata da yawa. Akwai wayansu wanda suke tunanin cewa a'a, to ai Annabi ya auri mata da yawa, su ma ya kamata su auri mata da yawa. A'a, Allah ya ce abu ne khasatan li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce khalisatan min dunil mu'minin. Duk abin da Annabi ya yi na maganar iyali, Annabi ya yi shi ne, Allah ya ce khalisatan, an yi shi ne kawai keɓacecce ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, banda mummunai a ciki. Annabi ya auri mata da yawa. Yana daga cikin hikima na Allah da ya sa Annabi ya auri mata da yawa, saboda a rinka kiyaye wahayi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sanya shi da mutanen ƙwarai, sahabbai na ƙwarai, sahabbai masu hankali, sahabbai ba wanda suke zagin shi suna gaya mishi bakar magana ba, kamar sahabban Annabi Musa ne, su ce ba za su yi imani da shi ba sai sun ga Allah ko kiri da muzo, ba za su yi imani da shi ba sai sun yi kaza, ba za su yi imani da shi ba sai sun ga kaza. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma kana qaulal mu'minin, sani dai maganar mu'minai shine iza du'u ila Allah wa rasulihi, idan aka kiraye su zuwa ga Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, li yahkuma bainahum, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai hukunci tsakanin su. Duk hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hukunci yayi tsakanin sahabbai, ba wanda ya sai daga hannu ya musa ko ya ci bai yadda ba, saboda da'a wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ma Annabi. Idan Annabi ya yanke hukunci, ba abin da suke cewa sami'ina wa ata'na, mun ji kuma mun bi. Koma bayan Yahudu da Nasara, sami'ina wa asaina, sai su ce mun ji amma mun saba, ba za mu yi ba. Yanzu za ku haɗa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wayannan mutanen? Zai yiwu? Bai zai taɓa yiwuwa ba. Saboda me? Saboda sun yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan wahayi yana sauka, sai an samu wa'ansu daga cikin sahabbai suna nan suna rubuta wahayi. Me wahayi? Alqur'ani. Shine mala'ika Jibrilu sun da ya shekara 24 ana saukar ma. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Qur'ani a sama'i duniya, an bar Qur'ani ne a Lauhin Mahfuz, yana zaune shekara aro aro. Yanzu mala'ika Jibril shi Allah ya wakilta ya rinka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani, aya kan aya, sura kan sura, har muka samu izufi 60 nan. To yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana sauke mishi wahayi, sahabbai suna rubutawa, ana saukewa suna rubutawa, akwai masu haddacewa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril sun da ya shekara 23 A wannan wata, duk watan Ramadan, mala'ika Jibrilu yana zuwa yana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bitan Alqur'ani. Duk wani watan azumi sai an zo an jaddada mishi Alqur'ani, saboda me? Shine gida a gurin mu, shine yake tafiyar da rayuwar mu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce mun bi mun yi da, amma sahabban Annabi Musa fa kullum akan saba ma Annabi Musa suke. Yayi gwagwarmaya, Annabi Musa yayi gwagwarmaya, ya sha wahala a cikin annabawa, yana daga cikin ɗaya wanda ya sha wahala da mutanen shi. Allah ya ce haƙiƙa mun ba mu Annabi Musa littafi, wala qad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bi rusul, muka karfafe shi bayan shi da annabawa. Suwaye? Annabi Isa alaihi salam. Bayan Annabi Musa ya bar wannan duniya, sai Allah ya turo annabin kusa da ƙarshe, shine Annabi Isa alaihi salam. Lokacin da Annabi Isa ya zo, da me ya zo? Da addinin Musulunci. Isa bai zo da wani addini ba. Isa bai kirayi kowa akan ya riƙe shi Allah ba. Isa bai kirayi kowa ya riƙi uwar shi a matsayin Allah ba. Isa Allah ya turo shi a matsayin manzan Allah ne, kamar yadda ya turo Musa, kamar yadda ya turo Annabi Nuhu, kamar yadda ya turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka turo Annabi Isa, aka bashi annabta. Yana cikin al'umman shi, yana kira a kaɗaita Allah, a kaɗaita Allah, a bauta ma Allah shi kaɗai. Annabi Isa ya nuna mu'ujiza masu ƙarfi wanda ba su yi imani da Allah ba suka ce ai Annabi Isa shi ne Allah ma gaba ɗaya. Ko har yanzu ba sa faɗa? Annabi Isa ba Allah ba ne, kuma uwan Annabi Isa Maryam ba Allah ba ce, bayi ne na Allah kawai. Kuma dole duk wani musulmi da ya yarda da addinin Musulunci ya yi imani da cewa Isa annabin Allah ne. Dole ka yi imani da shi. Idan ka yi imani da dukkan annabawa na ka yi imani da Annabi Isa, ka ce ai ba annabin mu ba ne, na wayancan ne, ka yi kuskure. Annabin Allah ne, Allah ne ya turo shi. Yana daga cikin shika-shikan imani wanda ɗan adam yake yi a duniya ya zama cikakken mai imani shine kai imani da wayannan annabawa gaba ɗayansu, annabawan Allah ne. To amma Isa, kamar yadda Allah ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haka Allah ya tura Annabi Isa cikin mutane shi. To mu'jiza da Annabi Isa ya zo da shi dewa. Annabi Isa yana rayar da matattu, yana warkar da mai albaras, yana da mu'jizoji wanda mu'jizan ya sa wani suka ce to tun daga mutum ya mutu kuma Annabi Isa ya shafe shi ya tashi, to ai shi Allah ne kawai. Wani suka ce a'a, Annabi Isa an haife shi, uwar shi ba ta taɓa kwanciya da namiji ba. Wai shi yake ba su mamaki, ai ita ba ta da miji, ba ta taɓa kwanciya da miji ba, ya aka yi aka samo Isa? To sai suka manta cewa Annabi Adam alaihi salam da Allah ya halicce shi ba uwa ba uba, shi kuma menene? Ya kamata Allah ya yi mu masu hankali ba dabbobi ba. Allah ya yi mu masu tunani, ya sanya mana hankali don mu yi tunani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam babu uwa ba uba ba dangi ba kowa, haka aka gan shi kawai sukutum a cikin gidan aljanna. Amma Allah ya gaya mana yadda ya halicce shi, kuma shi ma Allah ya gaya mana yadda ya halicce shi. Allah ya ce inna masala Isa inda Allah.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
To da me aka yi shi?
خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Allah ya riga ya yanke zance. Idan kana da tunani ba za ka taɓa ce Annabi Isa Allah ba ne ko kuma ɗan Allah ba ne. Allah ba ya da ɗa. Kana samun ɗa baka da mata? Eh?
Ba zai yi ba.
A ce gashi wannan ɗanka ne amma baka taɓa aure ba. To kun ce Isa ɗan Allah ne, waye matan? Kuma Allah ya gama na cikin Qur'ani cewa shi bai riki mata ba, ba yi da mata. Allah ya ce mattakhadha sahibatan wala walada. Allah bai da abokiya. Abokiya a nan mata, ko ba mata ba ne? Allah ya ce mattakhadha sahibatan wala walada.
وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shine Allah mahalicci wanda bai riki mata ba kuma bai riki ɗa ba. Sai ka zo ka ce Allah yana da ɗa, babu shirkan da za ka yi ma Allah wanda ya kai wannan girma.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Allah ta'ala ya ce badi'us samawati wal ard shine farko wanda ya kirkiro halittar sammai da kasai gaba ɗaya. Ba wanda ya taɓa halittar sama da ƙasa shi Allah. To wanda ya halicci sama da ƙasa yana da buƙatar wani abu?
أنى يكون له.
Kai kake da buƙatar ɗa saboda za ka tsufa wata rana baka da ƙwari, ɗan ya taimake ka. To shi Allah zai tsufa? Kai kake da buƙatar ɗa idan ka mutu ɗan ya gaje ka. Allah yana mutuwa? To me yasa zai buƙatar ɗa? Ta ina ɗa zai kasance ma Allah?
ولم تكن له صاحبة.
Ta ina kuma bai samu abokiya ba? Abokiya shine mace, shine matarka a nan. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, Suratul Hajji.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Yawma tarawnaha.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
Ya labarin.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a ranar yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ranan da ɗan uwa zai guje ma ɗan uwan shi. Wani rana ne wannan? Ranar kiyama. Kana ji kana gani ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, to a duniya ma ya guje ka, ballantana an je lahira. Eh, a duniya akwai ɗan uwan da bai magana da ɗan uwan shi yanzu, ko babu? An yi baran-baran, ba ni ba kai. To a duniya kenan. Allah ya ce in an je lahira ga ka gashi. Yawma yafirru mar'u Min akhihi, sai ce wa ummihi wa abi.
من أخيه.
Mamaka kana ji kana gani a ranar baran-baran tana gudu kana gudu. La haula wala quwwata illa billah. Rana ne mai girma, rana ne mai zafi. Wa ummihi wa abihi. Akwai ranan da zaka je kana ji kana gani ka guje ma babanka, ka guje ma mahaifiyarka, man da ranar kiyama. Amma wallahi bari ku ji wani magana. Kun ga bala'i da ya faru a Maiduguri na Boko Haram? Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai matar da take fisge jaririnta ta jefa shi a teku don ruwa ya ja shi kai yayi kuka, yan Boko Haram su je dan kada kashe su da ran shi. Akwai wanda take makure wuyan dan ta shaƙe shi har ya mutu don kar yayi kuka su je akwai mutane a gurin. Ai kun san bala'i yayi bala'i. To babu inda za a yi wannan sai ranar kiyama. Allah ya ce wa ummihi wa abi.
Mamakka da babanka duk kana gudu, suna wani ba ni lada guda biyu mana in cika, ka ce kai ma ƙoƙari kake na kanka a ranar. Sai Allah ya ce wa sahibatihi wa akhi. Na'am.
Wa banihi.
Wa sahibatihi wa bani. Matarka da 'ya'yanka a ranar ba wanda yake kallon su, kowa ta kai ta kai yake, kowa ta kan shi yake yi a ranar. A duniyan nan ne zaka ce ai 'ya'yana, ai matana. Wallahi in an je lahira kowa ta kai ta kai yake, kowa halin shi ya cece shi. To ta ina Allah zai samu ɗa? Wa sahibatihi wa bani, Allah ya ce da abokiyar shi a nan da 'ya'yan shi, wato shine mata. Duk wanda ya kaddara a cikin zuciyar shi cewa Annabi Isa yana da wani matsayi na Allah, to ya kafurta, ya yi ma Allah shirka, wanda shirkar da Allah baya yafewa. Allah ya ce duk wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, Allah ya ce laqad kafara allazina
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
To mu je.
قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah ya sake ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصير.
Ya zaluma.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Allahu akbar.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Allahu akbar. Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Haƙiƙa sun kafirta wanda suka ce Allah shine Isa dan Maryam. Allah ya ce faman yamliku min Allahi shay'an, me zai yi ma Allah nauyi ko me zai gagari Allah idan Allah ya tashi ya hallakar da uwan Isa, ita ce Maryam, da Isa dan Maryama da mutanen duniya gaba ɗaya Allah ya hallaka su, me zai gagari Allah? Zai ma Allah nauyi? A wancan ayan Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Hakika sun kafirta wanda suka ce Allah ɗayan uku ne. Ai kun san akwai yan Trinity, Allah ɗayan uku ne, ko ba haka ba? Uba Allah, uwa Allah, ɗa Allah. To ina hankalinka yake? A ce maka duk guda uku nan amma abu ɗaya ne. In ka fara ƙirga ko da Faransanci za ka ƙirga dai, ai za ka ce un, deux, za ka ce trois, ko ba haka ba? Ko da wani yare ne dai akwai ɗaya, akwai biyu, akwai uku. To amma sai ka ce ɗaya, biyu, uku, amma duk abu ɗaya ne. Akwai rashin hankali a nan.
To shi yasa Allah ya tsarkake kanshi, ya ce shi kaɗai ne, bai da biyu. Duk abin da Allah ya halitta a duniyan nan biyu Allah ya halitta. Duka duk duniya ba za ka taɓa samun wani abu guda ɗaya ba sai shi Allah. Duk abin da ka gani a duniya za a ce maka guda biyu ne, ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
In ka ji ango, za a ce ma amarya. In ka ji mutuwa, Akwai rayuwa, ko ba haka ba?
akwai rayuwa.
In ka ji rago, sai ka samu tinkiya. Ka ji bunsuru, a samu akuya. In ka ji sa, akwai saniya. Duk abin da Allah ya halitta guda biyu ne a duniya, amma lillahi wahidil qahhar. Shine ma'anan qul huwallahu ahad. Idan baka gane wannan ba, to addinin ka akwai saura. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi kadai ne duk abin da ka duba a duniya. Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqna.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Fafirru.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqnahu zawjayn la'allakum tadhakkarun. Yace duk wani halittar da muka yi a duniya guda biyu ne, komai biyu ne da ka gani a duniya. Amma me yasa? Ku yi tunani. Kuma Allah sai ya dawo shi kadai, shine bai da bukatan mata, bai da bukatan ɗa, bai da bukatan abokanai na tarayya, bai bukatan wani ya zo ya taimake shi akan aikin shi, bai gajiya, bai bacci. Amma duk irin ƙarfin da za ka yi a duniya, wallahi wata rana sai gyangyaɗi ya kwashe ka. Eh, za ka gaji ko ba za ka gaji ba? Ko aikin gidanka aka baka ya ishe ka. To amma ku duba mai aiki mai tafiyar da duniyan nan gaba ɗaya, inda za ku gane cewa Allah ya riga ya yi tsari ma duniya. In baka gane wannan ba, wallahi sunanka dan wuta. Bari ku ji. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicce mu, sai ya yi abin da ake kira mutuwa. Ai jiya mun fara magana akan mutuwa. Da yi tsari irin nashi na mutuwa, sai ya sa komin girmanka, komin sarautanka, komin mulkinka, komin kuɗinka, komin iliminka, wata rana sai ka mutu. Amma har yanzu duniya ba su gane wannan lamarin na Allah ba. Kowa yana nan yana ta hayaniyan shi ne kawai. Har yanzu duk ƙere-ƙere da su intelligent na duniya da abubuwa na ci gaba da ya zo duniya, har yanzu an gagara a yi ƙoƙari a samu mana maganin mutuwa. Duk duniya ba wanda ya yi tunani, sai dai a yi ta gina mana asibiti, a yi ta yi mana jiragen sama, a yi ta yi mana bama-bamai. Wannan yana da nukiliya nan, wannan yana da, ku yi ƙoƙari mana ku samo mana maganin mutuwa, kowa mai huta. Har yanzu ya gagare su. Tabbas akwai wanda yake wannan aikin ko babu?
Akwai.
Akwai wanda yake wannan aikin. Sai ya halicce mu daga babu, a lokacin mu ba kowa ba ne, sai ya tsara mu a wannan kan tafarkin, sai ya ce ya yi mu akan fitira, ya ce haka za mu rayu. Ku duba halittar ɗan adam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala qad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mun halicci ɗan adam a fiyayyen halitta, a siffa mai kyau. Ko ba haka ba ne ba? Wani aljannin ka gan shi sai ka mutu saboda tsarin halittar shi. Haka ne yaran ma, ko ba haka ba?
Haka ne.
Sai Allah ya yi ka da kyakkyawan halitta, kyakkyawan siffa. Kuma tun da aka yi Annabi Adam, haka ake halittar mutane da ido biyu, da hanci, da kunnuwa, da baki, da tsari, da kafa biyu. Duk wanda ka gan shi da tsari an haife shi da kafa uku, to ya zama wani halitta ne na daban. Haka ne ko ba haka ba? Duk wanda ka gan shi an halicce shi da ido uku, ka san akwai matsala halittar nan.
Amma halittar ɗan adam wanda kowa ya sani halitta ne mai kyau. Kai, Ƙur'ani ma ya ce walaƙad karramna bani adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah da kanshi ya ce walaƙad karramna bani adama, haƙiƙa mun karrama halittar ɗan adam. Ɗan adam ne Allah ya karrama shi, ya yi mishi halitta mai kyau. Da Allah ya ga dama da wasu jakuna Allah zai halicce mu, mu je mu yi ta ɗaukan tubali. Ba haka ba ne ba? Ko ya yi mu shanu, da shanu ne mu da an riga an cinye mu tuntuni. Ko ya yi mu wani kadangare mu ta yawa dangan mutane. Amma sai Allah ya ga dama sai ce mutane zai yi mu daga cikin bani Adam. Allah ya kyautata mana ko bai kyautata mana ba? Wallahi da mutum ne yake halitta kawai, in baka yi mishi wata rana sai ce kai wannan bari a share shi aka wani. Tun kwanan ka bai kare ba zai ce kai wannan ya damu mutane, bari kawai a tashe shi aiki. Da mutum ne yake halittar ɗan adam, ina ji da a 2000 combien muke? A 2026, da yaran da za a halitta a 2026 nan za ku gansu kamar Android. Ba haka ba ne ba? A to ku ɗauki misali akan motoci mana wanda ake kerawa yanzu. Za a kera mota yanzu, kaga Peugeot na 1900, 1990, 1990, da Allah ta yi kama da na yanzu? Land Cruiser wanda aka kera ta a 1980 da wanda aka kera ta a wannan shekarar ɗaya suke? Wanne ne fi kyau? Na yanzu ko? To da mutum ne yake halitta mutane wanda za a halitto yanzu, ina ji sai kun gansu kaman kyankyasan inji. To amma Allah haka ya ga dama ya ta halitto mutane. Wani tsarin sai Allah. Sannan ya zo ya fifita muku. Duba irin tsarin da Allah ya yi mu kuma ya yi dabbobin da muke ci. Duk dabbobin da Allah ya halitta saboda mu ne. In Allah ya halicci tinkiya saboda mu ne, in ya halicci raƙumi saboda mu ne, in ya halicci akuya saboda mu ne, in ya halicci shanu saboda mu ne, don mu ci mu ji daɗi. Idan ya halicci dabba kamar dabbobi na gida, dabbobi na hawa na ni'ima, saboda mu ne. Allah ya ce wal khaila wal bigala.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Allah ya ce wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zinatan. Sai ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah ya ce da jaki da doki da alfadari Allah ya halitta ne saboda mu mu hau kuma mu yi ado da shi. Kuma yana halittar abin da ma ba mu sani ba. Saboda suwa Allah ya halicci wa'annan gaba ɗaya? To yanzu Allah ya halicce mu, sai ya halicci wa'annan dabbobin. Rayuwar da dabbobin suke, mu ma haka muke yi ba? Suna rayuwa, mu ma muna rayuwa. Su suna rayuwa a gurin da Allah ya ajiye su, muna rayuwa a gurin da Allah ya ajiye mu. Suna jin yunwa su ci abinci, suna shan ruwa kamar yadda muke shan ruwa, suna haihuwa kamar yadda muke haihuwa. To bari in tambaye ku, su in za su haihu wani asibiti ake kai su? Akwai asibitin da ake kai su in za su haihu? Wata dabban a tsakiyar daji za ta haihu, kuma ɗan ya tashi, ɗan yana tashi ba abin da zai fara nufa sai nonon. Waye nuna mishi? Kai a matsayinka na mutum, idan an haife ka jinjiri, sai an ɗauke ka an sa kan nonon a bakinka sannan za ka zuƙa. Haka ne ko ba haka ba? Amma shi waye nuna mishi nonon? Me yasa bai kama ƙahon ba ko ya kama bindi ya fara tsotsa? Amma ana haifan shi yana tashi nono yake zuwa ya sa baki ya fara zuƙa. Waye koya mishi wannan? Kuma ba alluran tetanus ko akwai? Ba vaccine. Ba kaciya, ba komai. Amma matarka tana da ciki yanzu zaka fara hankalinka ya tashi, wani asibiti ne ya fita? Ba kowane asibiti ma za ka kai ta ba, sai ka nemi dankalelin asibiti sannan za ka kai ta.
Kana zuwa likita kuma mugu ya ce to aska za a sa, za a tsaga ta. Su wa yake tsaga su? Wallahi rashin imani da tawakkalin da bulmo shi yake kawo mana matsala. Dole in ka tashi da safe sai ka je kasuwa, ko kana da shago ko kana cuwa-cuwa a kasuwa. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu tsuntsayen nan da suke kuka a saman gidajenmu, ina ne kasuwansu? Suna da shago? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗan adam zai yi tawakkali kamar yadda tsuntsuwa take yin tawakkali, da Allah ya ciyar da shi kamar yadda yake ciyar da tsuntsuwa. Ta fita da safe cikin ta wayan, ko ba haka ba ne? Ta tafi ta je ta yi kiwo, da yamma ta dawo cikin ta a cikin wata ma tana da 'ya'ya, ta zo ta ciyar da su, kuma ba ta da kasuwa, ba ta da shago.
وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Sai kuma ce wa ma min dabbatin fil ardi.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Kullun Allah ta'ala ya ce wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Sai Allah ya ce kullun fi kitabin mubin. Tun daga ranar da aka haife ka, Allah ya rubuta arzikinka, abinda za ka samu har ka bar duniya. Wallahi ba za ka bar duniya ba sai ka same shi. Duk wanda kaga ka abin da ka samu a duniya, Allah ya riga ya kaddara maka za ka same shi a rana kaza, a minti kaza, a lokaci kaza. Kwayan shinkafa ɗaya wanda za ka ci a duniyan nan, Allah ya riga ya rubuta ba za ka mutu ba sai ka ci shi. Allah ya ce babu wani halitta dabba a duniya, dabba a nan da mai hankali da mara hankali da mutum da dabban da kuka sani, Allah ya kira su wa ma min dabbatin fil ard. Duk abin da yake tafiya a doron ƙasa sunan shi dabba, amma akwai mai hankali, akwai mara hankali. Mai hankalin su ne mu mutane, saboda hankalin da Allah ya baka kai kaɗai, yaro mai shekara 10 za ga ya ɗauki sanda ya kora garken raƙumi 100, shi kaɗai ya kora su sun tafi. Yaro ɗan shekara 7 za ka gan shi da sanda ya kora shanu guda 100, ya kaɗa su ya tafi daga nan habbu na beri da su. Wa yake yin wannan? Allah ya ba shi hankali, su kuma ya cire musu hankali. Amma inda ƙarfi ne ya isa? Inda Allah zai ba su hankali kamar yadda yake da hankali ya isa? Ni'ima kenan wanda Allah ya yi ma ɗan adam. Ku duba yadda Allah ya tsara rayuwar ɗan adam a wannan duniya. Wani in ka gan shi ka san ya fi babanka ma ba kai ba. Haka ne ko ba ba? Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik.
أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Wannan tsarin Allah ne. Allah tabaraka wa ta'ala da ya halicce mu sai bai yi mu, sai yi mu kamar wayannan yatsun. In ka duba yatsun hannunka sai ka ga ɗaya ya fi ɗaya, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Ba haka ba ne ba? Ko a gidanku sai ka samu wani, sai ka ga wani babba ne, shine farkon yaro a gida, shekarar shi 50, amma ɗan autansu duk ya fi su ilimi. Ko ba haka ba?
Sosai.
Ɗan autansu duk ya fi su kuɗi, amma gashi shine babba. Wa yake wannan tsarin?
Allah.
Allah shi yake wannan tsarin. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne suke raba rahman ubangijinka ne? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu ne muke raba abubuwa wanda za su ji daɗin rayuwa, su yi rayuwa da shi a wannan duniya. Wani Allah ya bashi kaɗan, wani Allah ya bashi da yawa, wani sai ya fita zai samu abin da zai ci, Gobe ma sai ya fita ya samu abin da zai ci, wani kuma yana da abin da zai ci yau, wani bai da abin da zai ci yau da gobe. Haka dai Allah ya tsara. Sai Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Sai ya ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajat. Zaka ga mutum baban shi ba kowa ba ne a cikin al'umma. Baban shi watakila makiyayi ne ko manomi ne, kawai dai bai da hali, ba a san shi ba ma a gari. Amma a dalilin haihuwa sai kaga yaron ya zama ya yi suna, duk duniya ana jin shi. Shine wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajat. Yayi daraja a gaba ɗaya a dangin da shi ake takama. Wa yake yin wannan? Allah yake yin wannan aiki. Sai kaga a zo a ce za a yi wani concours a ƙasar nan, ko za a yi concours ENAM, ko za a yi concours EMIA, ko za a yi concours ERIC. Ba haka ba ne? Sai kaga ɗan talaka wanda baban shi bai taɓa zuwa birni ba, baban shi ma bai san Yaoundé ba, amma a zo a yi concours, shine zai fito major na promotion shi. Ana yi ko ba a yi?
Da yawa.
Shine major na promotion shi. Baban shi ko sanin Yaoundé bai yi ba, kuma 'ya'yan minista na nan. Eh, 'ya'yan ministoci duk suna nan a ciki, amma shi ya fito major, kuma baban shi ba kowa ba ne. Wa yake wannan aikin? Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Allah shi yake ɗaukaka wanda ya ga dama, ya ƙasƙantar da wanda ya ga dama. Amma menene Allah idan ya baka, kakka zama me mutakabbir jabbar. Abinda Allah baya so kenan, ka zama izgili, kana yawan mutane izgili. Ko Allah ya baka ilimi, ko ya baka wani sarauta, ko ya baka wani matsayi, talakan nan da kake tare da su, su ne zaka wulaƙanta su, su zaka dinga cin mutuncin su, su ne zaka zagi wanda ka ga dama, ka wanke wanda ka ga dama da zagi, ka ci mutuncin wanda ka ga dama. Allah baya son. Ko da kuwa ba a son ka, ko da ana zagin ka, to in kai haka baka gode ma Allah ba. Dan Allah yana ganin masu cin mutuncin ka, masu zagin kan, ya bar su sai ya baka matsayin da ya baka. Haka ne ko ba haka ba? To kakka zama, kakka yadda ka zama butulu. Ya baka sai kai godiya, yanzu sai ka kyautata. Ilimi ya baka, matsayi ya, mulki ya baka, me ya baka, sai ka kyautata, ka yi godiya. Saboda Allah bai kashe su ba, ya bar su don su ga me za ka zama. Allah yake yin wannan aiki. Amma kai zama abin izgili, abin cin mutunci. Kai dan kana da mulki ka ci mutuncin kowa, dan kana da ilimi ka zagi kowa, kana ganin kowa ba hula a kan shi, kowa tsirara kake ganin shi. Wannan ba ɗabi'a ba ne na musulmi. To Allah shi yake wannan tsarin a cikin bayin shi gaba ɗaya. Allah ya ce narfa'u darajati man nasha, muna ɗaga darajar wanda muka ga dama ne. In ilimi kake da shi, Allah ya ce wa fawqa kulli zi ilmin alim. Akan kowane ilimi mai ilimi akwai ilimi. Kowa gaba da gabanta ne, har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har gaban Allah shi yafi kowa ilimi. To abin da ake so ka zama mai tawali'u. Duk matsayin da Allah ya baka, ka yarda cewa Allah yake bayarwa, sannan ka yi ma Allah godiya. To rashin godiyan ne yake sa muke ta shan wahala. Wallahi rashin godiya ga Allah shi yasa muke shan wahala, muke bakin wahala. Ga waɗannan duk dabbobin da na kirgo muku gaba ɗaya, ba mai kwana da yunwa, ba mai kwana da yunwa, kuma ba su da kasuwa, ba su ajiye ba, ba a ajiye musu ba. Amma gashi suna rayuwa irin rayuwar da muke. Wani dabban ka gan shi a daji sai ka ce wanka ake mishi da mai, kuma a daji yake. Kai kuma ga ka a birni, asha asha aka bara yaran ma.
Mu rinka godiya ga Allah, mu yarda da cewa shi ne yake da komai a hannun shi, duk abin da muke so mu tambaya a gurin shi. Mu yi ta Allah haɗa Allah da wani, mu yi ta ma Allah shirka, shine matsalar mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya sanya Annabi Isa alaihi salam, wato ya ƙarfafa Annabi Musa da annabawa. Shine na farko Annabi Isa alaihi salam ya ce wa atayna Isa ibn Maryama al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Mun ba ma Annabi Isa hujjoji. Albayyina ana shine hujjoji, hujjoji abin da ya rinka yi, aikin da Annabi Isa ya rinka yi na tayar da matattu da warkar da marasa lafiya. Da kuna zaune a nan sai Annabi Isa ya gaya muku abin da ake dafawa a gidanku yanzu. Dole an nasu ce Allah ne. A to kuna zaune a nan sai Annabi Isa ya ce yau gidanka gashi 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 ga abin da ake dafawa, kuma bai san gidanka ba. Saboda me? Hujjoji, mu'jiza da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Allah ya ce kuma ya bashi, ya yi shi daga ruhi tsarkakekke, shine Annabi Isa alaihi salam. Dan Allah ya halicci Annabi Isa daga wato mahaifiyar shi Maryama, daga ruhi tsarkakekke. Mala'ika ya yi busa a jikin riganta kuma shikenan ta haifi, ta samu ciki, kuma a ranar da ta samu ciki a ranar ta haihu. Kuma Annabi Isa a ranar ya yi magana. Kuma me ya ce? Ya ce shi bawan Allah ne. Ƙala inni Abdullahi ataniyal kitaba.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Wai waye wannan?
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Allahu Akbar. Fa ana haihuwa Annabi Isa, farkon abin da ya ce kala inni Abdullahi, ya ce ni bawan Allah ne. Ba mutanen ta sun fito sun ce Annabi Isa ya yi zina ba? Ba na so mu koma baya ne. Suka ce daga ina ta samo yaro? Ke mun san mahaifinki mutumin kirki, mahaifiyarki kuma ba karuwa ba, ba ki zama mahaifinki bai zama mutumin banza ba, a ina ke kika samu ɗa? Suna yi mata tambayar nan sai ta nuni da shi, ta ce ku tambaye shi. Kawai buɗe bakin Annabi Isa yana jariri daga haihuwa ba ya ce kala inni Abdullahi, ya ce ni bawan Allah ne. Wanda ya kafa mai arna hujja ko bai kafa ba? Ya ce shi Allah ne? Ya ce shi bawan Allah ne. Kala inni Abdullahi atani alkitaba, an bani littafi, waje alani nabiyan, kuma ya sanya ni na zama annabi. Daga haihuwan shi ya san cewa shi annabi ne, Allah ya ce shi annabi. Waje alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sanya ni in zama mai albarka a ko ina zan kasance. Ya zama mai albarka ko bai zama ba? Waje alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Sai Allah ya mun wasilci da yin sallah. Annabi Isa musulmi ne ko ba musulmi ba? Musulmi ne. Sai Allah ya mishi wasilci da yin sallah kuma da cire zakan dukiyar shi ba da zakka. Muna ta maganar zakka, har yanzu dai ba mu ga zakka a masallacin nan. Aka ce Annabi Isa ya yi zakka. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, iya rayuwana. Sai ce wassalamu alaihi wa barran bi walidati. Allah ya sanya ni in zama mai biyayya ga mahaifiyata, ba mai hattaran mahaifiyar shi ba. Uwarka ta yi ma magana ka zage ta, ko ka yi mata ihu, ko ka yi mata holo. Wannan aikin samarin yanzu ne. Ko ta ce ɗan Ladi zo ka je ka yi mun niƙa, ka ce ni bol zan tafi. Sai ka je bolin a karya ma kafa. Eh, ka samu 'yan saran nan su sare ka ta baya.
Kuma ina za ka tafi? An karya kafan, ina za ka? Sai ka dawo mata. Wallahi mu kyautata wa iyayenmu. Uwarka in ta kira ka ta ce zowa ne, kakka bari ta sake kiran ka sau biyu, saboda wallahi baka isa ka biya ta hakkinta akan ka ba. In ta ce zo kawai, ko me kake bari, in ba sallah kake yi ba, sallan ma na farilla, in nafila kake kawai fita. Amma uwarka ta kira ka kai mata ihu, ai in aka yi maka da sauƙi sai kai kaman wata 6 baka samu kuɗi ba. An yi maka mai sauƙi kenan. Uwarka ta ce ɗan Ladi zo ka je ka yi mun niƙa, ka ce wai bol za ka je, ko zo in aike ka kasuwa, ka ce wai kai sauri kake. Akwai wanda uwar shi za ta kira shi ta aike shi, ki tafiya na uwar shi je na abokin shi, ko babu? Akwai wanda uwar shi za ta ce bari, abokin shi ce kakka bari, ya bi na abokin shi. Ka kama abokin dan banza kuwa, wallahi ran tashin kiyama baran baran wuta za ku tafi da kai da shi. Duk abokin da ka riƙe a duniya nan in ba saboda Allah ba, wallahi wuta za ku tafi kai da shi. Allah ya ce al-akhillau.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Allah ya ce abokanai masoya guda biyu, akwai wanda in bai ga abokin shi ba kaman zai mutu, ko ba haka ba ne? Ai akwai ku, akwai ku kuna nan a zaune in bai ga abokin shi ba dare da rana bacci ne yake raba su. Yana tashi daga bacci abokin shi, ina za shi abokin shi. To in ba dan tsoron Allah ko ka kulla abokantakan nan ba, ku sani cewa ran tashin kiyama baran baran za ku yi. Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Makiya za ku zama kuna baran baran a filin kiyama. Allah ya ce sai dai wanda suka shirya abokantakan saboda takawa, saboda tsoron Allah. Kaga wannan an rama ne. To kai na ruwanka da aboki ma da ɗan iska? Ga an rama nan, ka zo kai abokantaka da shi, ko ya dai zaka samu ayoyi kamun an rama ya koma. Haka ne ko ba haka ba? To amma ka je ka yi abokantaka da ɗan solution ko da ɗan wiwi, kana abokantaka, kai baka shan banga amma abokin ka ɗan banga ne. Ana shan ruwa sai je geto, kai baka sha ba ya zo ta baka labari, kai ba gane labarin kake ba, amma saboda tsabar labarin da yake baka kullum wata rana sai ka je barin dandana, daga dandana ka zarce. To amma an rama koya dai zaka samu aya ko 10 ne, ka ci riba ko baka ci riba ba. Shi yasa malamai suka ce ka yi abokantaka da ka yi abokantaka da makeri gara ka yi da mai sai da turare. Mai sai da turare koya za ka yi kanshi yayi, shi kuma makeri ba sai an samu riganka da huji wuta wuta yana faffatsi kullum ƙona ma riga yake, riba ka ci ko asara kai. To shi yasa in za ka yi abokantaka, ka yi abokantaka da wanda za ka ci riba, kakka yi abokantaka da wanda zai zo ya sa ka a cikin bala'i. Mafi yawancin 'ya'yanmu da kuke gani yau sun zama ga sunan, Allah zai shirye su, kullum addu'a muke musu. Saboda yara idan suka fara lalacewa ka addu'a ya kamata a dinga yi musu, kuma a jawo su. Abokananku da suke shaye-shaye nan, ku rinka jawo su jiki, ku ci abinci da su, ku rinka ba su shawara. In Allah ya taimaka sai kaga sun dawo hanya. Amma mafi yawanci sai ga yaro ya fara shaye-shaye gaba ɗaya sai al'umma a kore shi, sai a fita harkar shi. Ana fita harkar shi, gudun suwa zai je? Abokanan shi na can. To nan ne matsala. Sai Annabi Isa ya ce Allah ya sanya ni in zama mai biyayya ga mahaifiyata.
Walam yaj'alni
Walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Allah bai sanya ni in zama kangararre ba, dan iska. Ashe ba a son ɗa kangararre, ana son ɗa ne na gari, ko ba ka ba? Duk wanda ya aure zai haihu, me yake so? Allah ka ba mu 'ya'ya na gari. Idan amarya za ka kai ta gida, Allah ya baki 'ya'ya na gari. Ba haka ake yi ba? Kowa na gari yake so, ba wanda yake son na ƙauye, ba wanda yake so ya samu ɗa na banza.
To Allah ya ba mu 'ya'ya na gari. Annabi Isa ya ce
وبرا بوالدي.
Wa barran bi walidai.
بوالدتي.
Bi walidati. Allah ya sa ni na zama mai biyayya ga mahaifiyata, don shi bai da uba. Bai sanya ni na zama walam yaj'alni Jabbaran shaqiya, bai sanya ni zama kangararre ba kuma shaqi dan iska ba.
جبارا شقيا. والسلام.
Sai ya ce wassalamu alayya yawma wulidtu, amincin Allah ya tabbata a gare ni ranan da aka haife ni, wa yawma amutu, da ranan mutuwata. Annabi Isa bai mutu ba tukuna. Eh, bai mutu ba. Allah ya ce bai mutu ba. Har na suka ce sun kashe shi, Allah ya ce ƙarya suke.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Me suka ce?
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
To ina yake?
بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Allahu akbar. Allah ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, da kafircin su da maganganun da suka rinka yin munana akan Maryama uwan Annabi Isa alaihi salam, da cewan kuma da suka rinka yi mun kashe Annabi Isa. Sai Allah ya ce a
ما قتلوه.
Ba su kashe shi ba. Wa ma qatalu, ba ku kashe shi ba. Wa ma salabuhu, ba su tsire shi ba. To in banda ma rashin hankali, in ka je ƙofar su aka ga wani katon cross an kawo shi an sa shi a ciki, an bubbuga mishi kusa. Wai abin da suka yi mishi kenan. Kun ce Allahn ku ne, amma kun kashe Allahn ku, kuma kun zo kuna bauta mishi. Allahn ku ne, kun kashe shi, kuma kun zo kuna bauta mishi. Akwai ganganci ko babu? Sai Allah ya ce ba su tsire shi ba, walakin shubbiha lahum, Allah ya kawo musu mai kama da shi ne kawai suka kashe. Ba shi kashe shi ba. Annabi Isa annabin Allah ne. Sai Allah ya ce me?
وإن الذين اختلفوا فيه.
Innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin min. Wayanda suka yi saɓani a cikin su suna shakka ne, shi muka kashe ko ba shi muka kashe ba. Wani suka ce shi ne, wani suka ce ba shi ba ne. To akan shakka suke, Allah ya bar su a cikin shakka. Wanda yake da shakka yana da addini? Har duniya na da akan shakka suke. Wani sun ce an kashe, wani sun ce ba kashe shi ba. Sai Allah ya ce barrafa Allahu ilai.
ما لهم به من علم.
Ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann. Allah ya ce ba su da wani ilimi akan wannan abin da suke faɗan cewa na kashe Annabi Isa ko tsire shi, sai dai kawai zato.
وما قتلوه يقينا.
Allah ya ce ba su kashe shi ba, ba su da tabbas kisan Annabi Isa da suke.
بل رفعه
Sai Allah ya ce barrafa'ahu Allahu ilai wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya ce ya ɗauki Annabi Isa ne zuwa gare shi. Sai Allah ya ce wa kana Allahu, Allah ya kasance Azizan, mabuwayi, hakiman, mai hikima ga bayin shi.
عزيزا.
Sai Allah ya ce a nan, Allah ya ce
أفكلما
afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusakum, dukkan lokacin da aka zo muku da abubuwan da zukatanku ba su so na hukunce hukunce, sai Allah ya ce
استكبرتم.
Istakbaru, sai ku yi girman kai.
استكبرتم.
Istakbartum, wato kuna girman kai. Sai Allah ya ce fa fariqan kazzabtum, wani ɓangare suna ƙaryatawa, wa fariqan taqtulun. Wa'ansu annabi an turo musu annabi sai su ƙaryata annabin, ba za su kashe shi ba. Wa'ansu kuma su ƙaryata shi su kashe shi ne, kamar yadda suka yi ma Annabi Yahya da sauran annabawa, haka suka dinga kashe shi. Su waye wayannan? Bani Isra'ila. Lokaci ya riga ya gude mana. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Yau mun dan ja karatu, sai a yi haƙuri. Ina masu tambaya? Na'am. An yi karatu an ce Annabi Isa yana sama, amma zai dawo. In zai dawo akan me zai dawo? Zai dawo akan mutane, salihin bawa.
Ba kan annabi zai dawo, tunda Allah ya riga ya rufe kofan annabta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa, khataman nabi wa imamul mursalin. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga shi ba wani, sai ka zauna ba mai fita ba mai shiga, aka ce sai an tashi karatu za ku da ƙofa, kowa ya haƙuri. An riga wato zai dawo a matsayin bawa nagari. Kuma hadisi ya tabbata, hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi Isa zai dawo a matsayin bawa na gari. Kuma Annabi Isa zai yi yawo a duniyar nan gaba ɗaya, zai rinka kashe aladu da kuma duk wani cross da ya gani da sunan shi da cewa shine mai hoton shi, zai kakkarya ta ne gaba ɗaya. To a lokacin Annabi Isa ya dawo, shi ma Dujal zai zo. Yani a lokacin da Annabi Isa zai dawo duniyan nan, a ƙarshen duniya zai dawo. Dujal zai dawo. Dujal shine zai buga gangan shi, mutane za su bi shi. Duk wanda suka bi shi a lokacin kuma Allah za a zo a yi busan ƙaho, kowa zai mutu. Duk wanda ya bi Dujal a lokacin, Allah ya sa lokacin ba mana. Duk wanda ya bi shi a lokacin kuma makoman shi wuta ne. Sannan zai yi yawo duk duniya, ba inda ba zai shiga ba sai Maka da Madina. Nan ne Allah ba zai ba shi izinin shiga ba. Amma Annabi Isa zai dawo ba a matsayin annabi zai dawo ba, zai dawo a matsayin salihin bawa ne, kuma zai zo yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk abin da ake faɗa a kan shi, wanda ba su yi imani ba suke faɗa a kan shi cewa Allah ne shi, dan Allah ne shi, waye shi, waye shi, waye, idan an je kiyama baran baran za a yi, ba ruwan Annabi Isa da su, ya gaya musu. Na'am. Sai wa?
Assalamu alaikum.
A salam.
A gafarta malam, tambaya na akan irin yanayin ayyukanmu ne.
Na'am.
Yanzu misali kamar akwai wato kamar Kristoci wanda suke da gidan TV.
Na'am.
Amma suna so su hau kan satellite. To yanzu daga wata ƙasa na daban. Zuwan su nan ƙasan sai aka haɗa su da mu. Muna aiki tare. To yanzu sai muka je inda za su hau, muka shige musu gaba, suka zo suka hau a matsayin mu na musulmai, kuma su wannan gidan TV na cocin su ne za su ringa yaɗa aƙidun su ne. Ya hakan yake a wajen mu yanzu musulmai?
Me kake son gaya maka?
A ɗan babu fatawa ne.
A wani fatawa kuma? Ai kamun ka yi za ka zo ka tambaya, tun da ka riga ka yi kuma ai shikenan ka yi laifi. Kai ka kanka ka san laifi ka yi ai.
Wato a ƙasan wani muke aiki wanda shi ne amma ya ba mu wannan ɓangaren mu muke kula da shi.
Yanzu gyara kake zo ka yi?
A'a, ba gyara ba.
Kamun ka yi aikin sai ka zo ka tambayi malamai, ka je ka tambayi malamai cewa ga abin da nake so in yi, in na yi halal ne ko haram. Sai yanzu a lokacin a baka fatawa. Amma yanzu tun da ka riga ka je ka yi, ka yi taimakekeniya akan aikin barna, shine sai ka je ka tuba.
Dalilin tambayan abun na damuna, yanzu ya za a yi ni misali cire kaina?
Yanzu ai sai demission za ka yi kawai. Shi kenan ka ce ba ruwanka, kuma ka je ka yi ta istighfar, shi kenan. Ka yi taimakekeniya akan aikin barna ne, saboda shirka za a yi ma Allah a gurin da abin da akan abin da ake yi. Kuma duk duniya ka san mutum nawa ne za su yi imani da wannan abu? Yana da yawa ai. Shi yasa in za ka yaɗa, ka yaɗa alheri. Na'am. Wa alaikum salam.
Ina musulmin da ya ɗauki wuri ya sayar ma mutane suka gina coci a wurin da me makomansa shi?
Na'am, cewa mutum ne musulmi.
Eh, ya ɗauki fili ya sayar.
Eh, akwai wanda za su iya yin haka a cikin mu, muna sane. Akwai wanda shi ba ruwan shi, kuɗi ina ka fito, kuɗi ina za ka kuɗi. Musulmi ya siya miliyan 20 ya ce a coci da zo ta siya miliyan 30, ya ce kai ga na coci, bari karɓi na coci. Duk abin da na gaya muku, me yasa muke shan wahala? Rashin imani ne yake kawo haka. Wallahi akwai wanda bai ki sayar ma musulmi ya je sayar ma arne. Wannan ka yi taimakekeniya, ka san cewa coci za a gina a gidan a gurin, guri ne na sabon Allah. Saboda ba guri ba ne na ibada, guri ne na sabon Allah, Allah za ya mashirka a gurin. Ka yadda ka ba da gurinka aka je aka yi, ko da kuɗi ka karɓa kuma da masaniyanka, ka yi taimakekeniya a kai. Wannan haka ne. Kamar in ka ba da filinka, ka ce ga fili na sayar muku, ku bani abin da za ku bani, ku zo ku gina masallaci, duk sallan da aka yi kai ma kana da ladan ka ci. Kamar wanda ya sayar min da filin masallacin nan, ban san shi ba, ni har yau ban taɓa ganin shi ba.
An zo za a ƙwace mishi, na tsaya mishi, na ce mishi ina neman gurin masallaci, ya ce zai sayar. Na ce to, muka yi kasuwa, aka yi kasuwa kuma na biya shi kuɗi. Kun ga yana da lada shi ma, tunda ya sayar ya san cewa masallaci za a yi. To haka in ka ɗauka ka sayar ma wanda ka san gidan giya za a yi, za a sha giya, duk giyar kwalba ɗayan da aka sha kai ma kana da commission. Wannan haka ne.
Tambayan da yana, akwai wanda ya sa aka cire uwarsa a wannan wajen, ya sayar da wannan wajen, coci suka saya wannan wajen, aka cire uwarsa aka koma da ita ta wajen ta wani waje.
Wannan ɗan duniya ne. Kun san ɗan duniya? Ɗan duniya ne wannan. Allah ya sa mu dace, Allah ya gafarta mana. Na'am. Shikenan. Ha. To, subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A buɗe ƙofa 'yan agaji.